Ko ina Ahlus sunna sai sun tsaya. Ku kiyaye da kyau. In kuka kafa masallaci, in kuka kafa makaranta, dole ne ku yi tsayin daka. In ba haka ba, kafin wani lokaci ba ku da malamai, ba ku da kaza, ba ku da kaza, sai kun je kun ɗauko su ruɓaɓɓu. Manufar da kuke so ta cimma ba za ta cimma ba. Sai zama makarantar Ahlus sunna ce, amma a koma ana biɗa. Shi yasa Ahlus sunna, ku je ku yi NCE, ku je ku yi B.Ed, ku je ku yi masters, ku je ku yi PhD, ku je engineering, ku je pharmacy, ku je law, ku je languages, ku je ko ina ku bayyana, ku je ku karanta. Yadda kuka zo kuka kafa makaranta, sai ku kafa ku tsare, sai ku ce a'a, dakan ɗaka shiƙar ɗaka tankaɗan bakin gado. Ina fata an gane. A daka a ɗaka, a sheƙe a ɗaka, a tankaɗe a bakin gado, sai a fito falo kuma a dafa a ci. Ina fata an gane abin da ya kamata kenan. Amma in ba haka ba, wallahi tallahi jama'a, 'ya'yanku da za ku ainihin ɗibo wasu suna karantarwa waɗanda ba ku ba, suna cikin haɗari game da aƙidarsu da imaninsu.